Daman kai kana da wani abin da ya fi Alƙur'ani? Daman kana da wani salati da ya fi Alƙur'ani? Kana da hankali kuwa? Ko dai akwai wata noci ne da ta kwance a kanka? Ko sun buga maka kusa ne a cikin kwakwalwarka? Ko ba ka fahimta, ba ka ganewa? Babu abin da ya fi Alƙur'ani magana Allah. Da ka ku bi a hankali, shaidan ya shigo wa mutane ta hanyar bidiyoyi da yaɗa musu abubuwan da ba su da asali a shari'a, a cikin salloli, a cikin mu'amaloli, a cikin ibadu. Ana ta faɗa da malaman bid'a akan ku daina kirkiro wa mutane sababbin abubuwa a cikin addini. Yanzu yin salati ne, ba annabi ya bar mana salati ba? To ya wani zai kawo mana wani salati ya ce wai ya fi annabi? Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayi wa manzon Allah salati, lokacin da manzon Allah ya ce ayi mai salati, wani sahabi ya ce, Ya manzon Allah, mun san yadda ake maka sallama, ana ce maka assalamu alaikum, amma ba mu san yadda ake maka salati ba, ko za ka koya mana? Sai annabi ya shigo. Kaga fa shi za a yi wa salatin, amma sai ya shigo. Sai an jima bayan an yi masa wahayi, sai ce, ina wanda ya tambaye ni ɗazu akan yin salati? Sai ce gani. Bayan yayi gumi sai ce, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine salati number 1, shine salati Ibrahimiyya wanda ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baki mai tsarki, bakin albarka, bakin da baya ƙarya, bakin da bai san bid'a ba. Duk wanda zai yi wa annabi salati, wallahi ba wani salatin da ya kai wannan. Shine ya zo a riwaya Bukhari da Muslim, shine ya zo a cikin kutubu sitta, shine ya zo a cikin al-masanid, shine ya zo a cikin al-ajza, shine ya zo a cikin al-atraf, shine ya zo a cikin littafin musulunci, shine duk malaman duniya suka san shi. Amma abun mamaki, a je a ɗauko wani salati wanda wani mutum ya je ya ɗauko shi wai a mafarki, wai a ce wai ya fi duk wani salati da za a duniya. Ka yaudari kanka. Duk wanda ya baka wani abu ya ce maka ya fana annabi, ya gama da kai. Babu dolo irinka, ba mara wayo irinka, ba mara kishin addini irinka. Ya kamata kai kishin annabi saboda kowa. Wannan kuma shine alamar san annabi. Alqadi Iyad ya ce alamatu muhabbatihi ittiba'u athari sunnati. Alamar san annabi da gaske, a ga kana bin sunnarsa, kana bin gurbin duk abin da annabi ya ce kai. Yaya ga abin da annabi ya buɗe baki ya ce ka karanta, za ka zo kana karanta wani wanda annabi bai san da shi ba? Allah ke.